Kano har zuwa Kana cibiyar ruwa garin Ɗan Daudu. Yayin da aka je wannan taro, babban bako da mai masaukin baki tsakaninsu kilomita 1000. A jiya an yi wani irin zama, zaman doya da manja. Matasa, kowa ya ce doya, doya, manja. Jiya mun ga zaman doya da manja. Jiya mun ga babban bako ya sa gilashi, ya juya bakinsa, ya kalli sama, ya kau da kai, ana kaɗe-kaɗe, ana rawe-rawe, ya kalli can, Rudi ya kalli can, duba Rudu, bai duba Rudu ba. A jiya mun yi kallo a jihar Kano, amma babban kallo PDP, babban kallo sai wata mai zuwa. Matasa, saurara a yi magana. PDP, wannan 'yan Kwankwasiya, sai kuka tuno min da wani abokina, idan ya ga irin wannan sai ya ce ana hege. Yara, ku ce ana hege. Jiya, a saurara da Allah, masu saurara.
Ka tashi wannan.
A jiya, matasa, ko ba kwa so ku ji ne? In ba kwa so ku ji, sai in ajiye abin magana da na so. Abokina mai cewa ana hege, jiya na ji yana cewa daga hehe a cikin birni muka biyo ta Bai Hekara, muka wuce ta Herada, muka je ta Hen Mota, muka heheyi a gurin Malam Hehu, muka ji daɗi.
Kaga abokina, da Allah da jijjigawa saboda kamarar nan.
Ina so in gaya muku cewa taron da aka yi jiya, babban taro sai wata mai zuwa, lokacin da doya da manja za a sake haɗuwa. Doya na tallan mai, mai yana tallan doya. Manja zai tallan doya, doya za ta yi tallan manja. Wata mai zuwa a Kano, muna da labari, za mu yi kallo. Kano, ko da mai ka zo an fi ka. Banda a Kano, a ina ne manja yake tallan doya? Banda a Kano, a ina ne doya za ta yi tallan manja? Za mu yi kallo a Kano. Jiya Rudu bai ji daɗi ba, duba Rudu bai ji daɗi ba. Jiya na ji ana cewa ka san na sani. Kun ji su, ba ku ji labari ba matasa. Ka san na sani, ka san na bari. Halinsa ne ba zai bari ba. Ka san na sani, ka san na bari. PDP, mutanen arewan nan, ina taya ku baƙin ciki irin abubuwan da suka faru shekara 3 da rabi da nan suka wuce. A yau ɗin nan, a daidai nan kusa da ni ɗin nan, ina ganin gurin da Rabi'u Kwankwaso, a wancan lokacin gwamnan jihar Kano, ya sa fandisho na makaranta aikin lafiya a Bichi. Amma tun da muka tafi har yanzu an bata inda take. Wataƙila da an gama ta, Allah kaɗai ya san amfaninta. Mutanen Bichi, muna Da labari cikin garin nan gabaki ɗaya an haƙe shi da sunan hanya. Amma da muka bincika, da muka duba abubuwan da yake cikin waya, labarurruka su ne farke-farken gari ya zama dala. Wannan abin takaici ne, abin ɓacin rai ne, amma muna so mu tabbatar muku da cewar in Allah sa aka yi zaɓe lafiya, gwamnatin PDP ta zo, garin Bichi za a yi masa garan bawul. Ina taya ku ɓacin rai da baƙin ciki. Wannan gari shekara 4 da ta wuce, duk famfon da ka buɗe akwai ruwa a cikin wannan gari na Bichi. Yanzu na shiga zan yi alwala a gidan Sanata Ahmed Garba Bichi cikin yarda Allah. Na buɗe sai na ji ni na ɗauka wani irin kumurci ne, ashe wai iska ce ta taru a ciki shekara 3 da rabi. Ina buɗe ta ce mutanen Bichi, a yi haƙuri, saura ƙiris. Mutanen Bichi, ina taya ku murna, yau sanatan Arewa ya dawo ƙaramar hukumar Bichi. Wannan abun murna ne, muna taya ku murna, kuma muna fata za ku tsaya a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, Ahmed Garba ya ci zaɓe. Ina mutanen Tsanyawa? Tsanyawa, muna taya ku baƙin ciki. Bana mantawa irin aikin da muka yi na ruwa, muka sa pipe na ƙarfe tun daga wannan dam na Bichi har cikin garin Tsanyawa. Aka yi tanki, aka harba ruwa, aka samu ruwa. Muna tafiya, me ya faru? Shi ma duk famfon da ka buɗe a yanzu a Tsanyawa Local Government sai dai ka ji PDP. Ina mutanen Kunci? Ina makarantar da muka yi muku? Ina makarantar da muka yi muku? Yaro sama da 860 a Kunci. Makaranta kas, malami 116. Amma muna tafiya wata 4 suka sa kwaɗo suka kulle wannan makaranta. Wannan abin takaici, kulle makaranta banda a Kano ba, a Najeriya ba, duk ko ina a duniya ba inda ake kulle makaranta. An kulle makaranta a Kunci, wannan abin takaici ne. Kilomita 5 duka an dakatar da ita.